Dan kwali ne muka zo da shi, wani box ne, za mu buɗe box ɗin mu ga me Allah yake so.
To.
A cikin abin da Allah yake so, na farko mun faɗa a tattauna wancan, muka ce akwai fidda zakka, haƙƙi na Ubangiji. Wannan haƙƙi na Ubangiji zakka ce ta wajiba, wanda Qur'ani ya mana bayani, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Hadisi kuma ya zo ya gaya mana ga irin dukiyar da ake mata zakka: idan noma ce sai ta kai kaza, in dukiya ce sai ta kai yawan kaza, idan dabbobi ne sai sun kai kaza. To in sun kai wannan, ka cire haƙƙin Ubangiji ka bayar. Shekara shekara ake cirewa, duk dukiyar da ta shekara a cire a bayar. Banda haƙƙi na Ubangiji.
Kuma Allah da manzansa Allah da manzansa suka ce Allah tabaraka ta'ala yana haɓa duka dukiya idan an cire mata zakka.
Na'am. Na'am na'am na'am
Kenan kamar dattin aka cire.
Kamar dattin aka cire.
Sai ya haɓaka dukiya.
Sauran sai ta yi ta haɓaka, ta yi ta haɓaka, kuma Allah ya bata kariya.
Yawa, eh, ni na samu mutum guda biyu, malam.
Na'am.
Ka yi haƙuri na katse ka.
Na'am.
Na samu mutum guda biyu da suka gaya min cewa ba su taɓa yin zakka a bana ba.
Allahu akbar.
Sai baɗi sun fitar da ninkin abin da suka fitar. Kenan dukiyan shi ta ninka. Ya ce min kamar yanzu misali ka ce wannan shekaran na fitar da zakka na miliyan 10, ya rantse min da Allah wata shekarar miliyan 20 zan fitar.
wata shekara sai ya ga Allahu akbar.
Kaga dukiyar shi ta
Wannan gaba da gaba kuke magana?
Wallahi eh.
Allahu akbar.
In ba da din sha'anin TV da sauransu ba zan iya faɗin sunan shi.
Allahu akbar, Allahu akbar. To alaga ta malam, ni ma wallahi billahi yadda kai wannan gaba da gaba da wani, ni ma ba dan Ni ma ba dan sha'anin TV ba da sai na faɗi wani, ba a kiran suna.
Ni ma har mutum biyu.
Bawan Allah nan ne mun yi magana da shi ne, wane ga abu da ya taso, shi kan ma ba ma zakar ba ne, wanda yake nuna abin da Allah yake kare dukiya da ita. Ga abu ne ya taso, ana buƙatan za a yi kaza. Afwan, ba ni na kawo masa ba, an kawo masa ne, ni kuma muna taɗi ina saka masa albarka, sai yake gaya min, ya ce wallahi buƙatuwa ne ta zo, aka buƙaci ana so a taimaka da kuɗin da bai taka kara karya ba a dukiyarsa. Duka duka kuɗin ya ce min 300,000 ne duka duka. Ya yi shiru, ya ga ai jiya ya yi taimako, yau ya yi, sai ce kai, shi fa Allah ne mai mayarwa. Wala ce ku zo ku karɓi 300,000 nan na aikin alkhairi. Ya ce wallahi a daren wallahi sai ga miliyan 20 ta shigo account ɗinsa. Ya ce baya karanta text da daddare, ƙarfe 2n dare sai ji text ya shigo, sai ce kai, kamar ma zai duba, sai ɗauka, sai ga 20 million. Yana duba alert a ƙasa, sai ga an ce masa bonus ɗinka na kamfani kaza ne muka baka.
Allahu akbar.
Ya ce malam, maganar da kake gaya min ina ƙara tabbatar maka ba a ba ƙarƙashin ina karanta masa ina kawo masa Ina kawo masa ibara ce ta inna Allaha la ya'khudhu al-insana la yu'ti la yu'khadhu min al-insan illa li yu'ta.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Gaskiya.
Ba a karɓa daga mutum sai dan a bashi.
In aka karɓa a wurin an karɓa ne domin a baka.
In an karɓa a gunka, wallahi dan a baka. Idan bala'i ne ya samu dukiyarka, in kai haƙuri ka Allah ya turo maka ne dan zai saka maka. In taimako aka nema ka ba wa mutane, wallahi ka bayar, Allah zai mayar maka da ita.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na ƙasar sadaqatun min mal.
Min mali, babu dukiyar da ake mata sadaka a ce ta waya. To wannan shine misdakan na hadisin Annabi, gaskata hadisin Annabi, practical abu da ke faruwa kamar yadda ka kawo min wannan. To saboda haka yan uwa, cikin abin da zai sa wa dukiyar albarka shine ka taimaki jama'a bayan kayi na wajibinka.
Kayi zakka.
Kayi zakka, ka taimaki jama'a. Inna sana'i al-ma'ruf
taqi masari asu.
Idan kana aikata ma'arufi, to wata hanya ce ta dukkan wani abu na tashin hankali, na barnatan dukiya, na wargajewan dukiya, wallahi ka kama wa kanka, ka nemi masu gadi ne, wanda kai kuma masu gadin ka mala'iku ne da Allah subhanahu wata'ala. Ya zamana kana taimakawa mutane. Akwai kissan rajul min bani Isra'il wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa, hadisin Bukhari. Shi duk dukiyan da yake nema, dan abu uku yake neman ta. Dan abu uku ne kadai yake neman ta. Na ɗaya, dan yayi sadaka. Shi fa yana neman kuɗin ne kawai, na ɗaya dan yayi sadaka. Na biyu, dan babin da muke karantawa shine kare mutuncin kai.
Ya kare mutunci.
Dan ya ciyar da iyalansa ba tare da yayi sadaka ba, ba tare da an ga kaskancinsa ba. Na uku, dan ya maida wani kaso na dukiya cikin uwar kuɗi dan gobe ma ya saki. Ka san me ya faru da shi?
A ci gaba da kasuwa, a'a, mu je.
Babban abin da ya faru da bawan Allah nan, wala wani mutum yana cikin jeji, hadisin yana Muslim, yana cikin tsakiyar daji yana tafiya, sai ga gajimare yana tahowa. Ina yawan kawo hadisin nan, ka tuno hadisin? Sai ga gajimare yana tahowa, sai kalli gajimare ya ce ga hadiri, muna buƙatan hadiri, muna buƙatan ruwa. Sai aka mayar masa martani na abin da ya faɗa a zuciyansa, sai aka ce kai ruwan sama, kar ka sauka sai a gonar Abdullahi dan wane, wane dan wane. Sai daga kai ya ga bai ga kowa ba.
Sai ya ga gajimare yana ta tafiya, yana ta tafiya, sai ga bai nisa ba. Sai ce shi kuma sai ya je gurin gajimaren nan. Wannan hadisi ne inganci.
Kenan gajimaren ya wuce shi.
Gajimaren ya wuce shi, ba a masa ba shi. Sai ya bi gajimare, yana isowa inda gajimaren nan ya taru, wallahi sai ga an yi ruwa maƙil. An gama ruwan, sai ga mutumin, hadisi ne fa ingantacce, annabi ya ba mu labarinsa. Sai ga mai gona ya zo yana ta kwarface kayan ruwan da yana juya shi ta can, yana juya shi ta can, yana juya shi ta can, binan shiga wannan. Sai ya kame baki, sai zo gurin mutumin ya ce, "Wane, kai haƙuri da Allah, me sunanka?" Sai ce, "Wannan wani irin abu ne, baka san ni ba haka ko ka shigo kana tambaya na sunana?" Ya ce, "Akwai abun da ya faru ne Nake so na saida."
nike son shi.
Sai ce, "Sunana wani dan wani." Sai ce, "Kai ne, kai ne." Sai ya riƙe shi, ce, "Allah baka yi saka tayo, me ya faru? Ka bani labarin abin da ya faru." Sai ce, "Ai yanzu nan ina dokar jeji, sai na ga gajimare, sai ya zo kaina, ina faɗa ina ma aka yi ruwa kaza aka sai aka gaya mun, aka yi magana daga sama, aka ce, ya kai gajimare, ka kai ruwan nan gurin wane, gonar wane dan wane, sai aka kira sunanka. Wai ba an yi ruwan ba?" Ya ce, "Gashi kana kallo." "To me kake yi aikin arziki har ka samu falalan nan daga gurin Ubangiji?"
Wato ita karama.
Karama.
Yawa, tuni abin da na lura ita malam, karama Allah tabaraka ta'ala yana ba bayi ita ne dalilin wani aiki da suka yi.
Yawwa, wani babu Allahu Musamman aikin da ya shafi wasu al'umma.
Eh, kuma kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim yake cewa Ubangiji tabaraka ta'ala yana mu'amalantan bawa ne kwatankwacin yadda bawa yake mu'amalantan bayin Allah.
Allahu akbar. Akbar,
In ya ba su, Allah ya bashi.
Akbar.
In ya yalwata musu, Allah ya yalwata mishi.
Allahu akbar.
In ya cuce su, Allah ba macuci bane, sai ya mishi mu'amala daidai da irin yadda yi.
Allahu akbar.
Idan ya hana su, Allah ya hana shi. Idan ya kuntata, Allah ya kuntata mishi.
Allahu akbar.
Haka Allah yake yi.
Algatu malam, wannan magana da ka kawo ta Ibn al-Qayyim, yan kasuwa masu kallon mu, masu rufin asiri suke kallon mu, wallahi su za su fassara mana shi.
Shikenan.
Su za su fassara. Duk wanda ya san yana alkhairi, shi ya san kwanciyar hankalin da yake samu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san yana taimako, shi ya san yadda dukiyarsa take haɓaka.
Malam, na kosa in ji ƙarshen hadisin nan fa.
To mu dawo wancan hadisi din. Ai ka kawo wani abu ne muhimmi wanda haka yake faruwa a cikin al'umma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka kyautata, ka mutunta, ka kimanta, ka girmama, ka yi yalwata, wallahi Allah ya yalwata maka.
Gaskiya ne.
To wannan hadisin, sai wannan bawan Allah sai ya ce, "To wai kai me kake ne ka samu wannan karama ne?" Dama bayan annabawa sun tafi, bayan Allah kuma sai karama, ba wahayi, babu mu'jiza. Wani gutsire ne na mu'jiza ake ɗaukowa sai a ɗora a mutumin al'ummar garin, shi sai a kira shi karama, amma mu'jiza ce kuma ga annabinsa na wannan zamani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan bawan Allah sai ya samu wannan karama ɗin, sai ya ce, "To ni kaga wannan gonar, babu abin da nake akan ta sai abu uku. Duk sanda na yi noma, shekara ta zo ƙarshe na yi girbi, kashi ɗaya na ciyar da iyalaina, kashi ɗaya na nemi talakawa na kyautata musu, kashi ɗaya kuma na dawo da shi cikin gona don kare zama na nima na zama mai bara." Kaga wannan girman da ya samu kenan. Abin da ke ba wa dukiya kariya shine ka taimaka. Ba kariya aka bashi ba? In Allah ya ɗauke ruwan fa?
Shikenan.
Shikenan. Amma dan Allah ya kare dukiyar, sai ya turo gajimare, ya ce ai gona ruwa a gonansa shi kadai.